Ayyuhum aqrab, su ma ta kan suke su ga waye fi mi kusa ga Allah. Wa yarjuna rahma, suna ƙauna, suna ayyuka masu ɗimbin yawa don su samu rahamar Allah. Wa yakhafuna azabahu, suna tsoron azabar Allah, suna guje ma abin da Allah ya haramta don gudun kar su fada cikin azabar Allah. Inna azaba rabbika kana mahzur, lalle azabar Ubangijinka abin tsoro ne malam, abin tsoro ne. Don haka mutum ya ji tsoron Allah, ya bi Allah yanda Allah yake so, in dai kana son ka kuɓuta daga azabar Allah. Wa dalil ashjar wal ahjar, dalilin kuma itace da kuma duwal watsu, wanda bai halitta mutum ya yi amfani da dutse ko ya je ya samu itace ya ce zai shafa a gangan jikinsa ko zai sa a ruwa don abin shi ya albarka, ko hularsa ya je shafa yanda mutane suke su je Ka'aba. Idan kaga jahilai malam sun je Ka'aba malam, mutum ya fidda rigar shi yana goga malam. Ka'aba dutse ce, mai amfanin ta malam? Arna suka gina ta, Quraysha suka gina ta malam. To me wani albarka da ita? Tiba masu tauhidi su Umar in suka zo wajen sumbatar hajar aswad za su ce innaka hajar, dutse ne fa kai, la tadur wala tanfa, baka amfanarwa baka cutarwa, wallahi an ba dan umarnin Allah ba kai kaɗa mu sumbace ka. Allahu akbar. Sai sun baje waje. Amma yau mutanen ƙauyen suka je hular malam sai ta ɗan tsatsage malam, ana goga akan Ka'aba malam. An bar imanin a can an dawo. Diya sun je sun bar imani sun dawo malam. Allah sa mu gane. Dan irin wannan neman albarka kafirci na wanda malaman sunna sun yi ittifaki. Nan ma wata rana aka ce da aradu ta faɗi akan kututturen icce mal, cinye shi akai. Gawai nan duk cinye shi akai malam. Ɗiba akai ma ana kai gida malam. Ina imani malam? Ha? Wallahi mutane har yanzu suna da kishirwar tauhidi malam. Sosai suna da kishirwar tauhidi malam. Sai an dage an tashi malam, an karantar da mutane. Afara aitumul Lata wal Uzza. Allata wani mutum ne mai albarka nagari, yana haɗa ma mutane abinci mai daɗi haka nan suna ci, sai sun suka maida shi wani waliyi mai albarka. Da ya mutu suka bauta mashi, suka ce dan albarkarsa zai kai mu zuwa ga Allah. Wal Uzza, Uzza kuma wata mace ce malamai, ita ma tana irin wannan abincin, tana kaddamar daga mutane, tana ihsani. Da ta musu suka dukufa akan kabarinta, suka ce ita ma mai albarka ce, in muka bi ta kanta za ta kai mu zuwa ga Allah. Duk a nan suka bar imaninsu. Wa manata salisa, manata kuma itaciya ce malam, ma'abocin ratayawa. Duk wanda yake son takobinsa ya samu sa'a ko ya albarka, sai ya zo ya rata takobin tun cikin dare a kanta. A wannan kafirci ne malam. Ana tafiya wasu baƙi da suka, kamar yadda za mu ga a cikin wannan hadisin, ya ce wa hadith Abi Waqid al-Laisi qala kharajna ma sallallahu alaihi wasallam ila Hunayn, mun fita wani yaƙi zuwa tare annabi a Hunayn. Wa nahnu hudasa'u ahdin bi kufr, ba mu jima da barin kafirci ba, ba su jima da musulunta ba. Walal mushrikina sidra, sai suka ga mushrikai suna da wata itaciya, ya'kufuna indaha, ma'ana za su zo su dukufa akan wannan itaciyar. A aqidar suna itaciya mai albarka. Wa yanutuna biha aslihatan, suna kawo takkuban suna rata akan wannan itaciyar dan su yi albarka. In muka je yaƙi mu samu sa'a. Yuqalu laha zata anwat, ana ce ita ma abocin ratayawa. Famararna bi sidratin, sai muka zo muka shuɗe akan wannan itaciyar magaryar. Fa qulna, sai muka ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, ij'al lana zatu anwat, mu maka samar mana irin wannan mai albarka ma. Fa qala Allahu akbar, innaha sunan. Annabi sai kabbara yana mamakin lamarin su, yake innaha sunan, ya ce duk abin da kaga ‘yan baya suna yin sa malam, to burbuɗi ne wanda suka ɗauko shi daga jahiliya ta da. An gane? Annabi ya ce wallazi nafsi biyadi, na rantsi muku da Allah, qultum kama qalat banu Isra'il li Musa, kun faɗi ami abin da banu Isra'il suka faɗa ga Musa, ij'al lana ilahan. Me yasa annabi ya alakanta wannan zancen su da ilah? Ha? Dan ya nuna muku malam neman albarka da wani shirka daidai da ka je ka bauta ma gunki malam. Ba a neman albarka da gunwa sai da gunwa Allah. Albaraka annabi ce min wa min Allah. To don haka yan uwa musulmi, mu kakkaɓe irin wa'annan fitintunun da suke cikin tunanin mutanenmu. Yau mutanenmu galibi suna da irin wannan burbuɗin malam. Zaka za su ce wannan mai albarka, wannan itaciya ce mai albarka, wannan ƙaho ne mai albarka, wannan bargon manza, duk ƙarya ne malam.
Ba wani bargon manzon Allah, babu wani gashin manzon Allah, duk sun ɓace mala tun ada. Duk wanda ta wannan sandar manzon Allah ƙarya ne mala, ko ɗan damfara ne ya sai cuce ka kuma ya sace imaninka. An gane, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Kenan kun faɗi daidai da abin da Banu Isa suka faɗi ma Annabi Musa, ka sama mana wani abin bauta wanda ba Allah ba, wanda za mu rinka neman albarka daga gunsa. Kuma malamai suka ce kamanceceniya da arna shi ya raunana musulmi. Da arna su suke kamancecen da musulmi don su samu galaba akan musulmi, amma tafiya ta tafiya an waye gari sai musulmi yana shauƙin ya gansa kamar arne, kamar shigar arne, yanda arne yake shiga. To wannan shi ba arna galaba akan mu ma. Don haka annabi ba abin da yake kyama kamar kamancecen da arna. Duk abin da ya ga arna sun keɓanta da shi malam sai ya haramta ma musulmi. Allah samu gane. Ka'ida ta huɗu ta ƙarshe, malam ya ce anna mushriki zamanina, mushrikan zamaninmu wanda suke haɗa Allah da wani, da matsafa da tarkacen boka da masu neman sa'a da albarka da farin jini, aghlazu shirkan min al-awwalina, ma'ana shirkansu ya fi na farkon tsanani. Dan me? Ya ce li'anna al-awwalina, dan na farkon yushrikuna fi raha, suna shirka idan ana cikin kwanciyar hankali, amma idan aka shiga cikin wani mawuyacin hali to zubar da kowa suke su riƙi Allah. Muna mu ayo sai lange-lange ta zo kwanta ta kwanta za a ce ya shehu ma, ko ba ka sai an shiga mai cikin tsanaki shirka da Allah. Kaga malam kamar yana amin a lokacin mai bayanin nan kuma ya daɗe ya bar duniya malam. Kaga ya ce wa'ancan sun fi namu malam. In ana cikin zaman lafiya kwanciyar hankali sai a yi shirka da Allah, a nemi sa'a da albarka gurin wasu wanda ba Allah ba. Amma idan aka shiga cikin mawuyacin hali sai a zubar da kowa a riƙi Allah. Amma namu fa, wa mushriku zamanina shirkuhum da'imun, amma namu a kullum suna shirka malam, firraha wa shidda, cikin kwanciyar hankali da cikin mawuyacin hali duk ana shirka da Allah. Allah ya ce fa idza rakibu fil fulki, su magabata na da mushrikan ba, idan suka hau jirgin ruwa da'aw Allah mukhlisina lahu din, sai a zubar da kowa a riƙi Allah. An san nan dai idan jirgin ta natse malam ko ta karye igiyar wayar wasa da ita, babu wanda zai cece ku malam. Wani shehun da yake sai na garba ya cece ku malam, ko ba ka ba? Kaga sun tabbatar da cewa an can duka fa malam wasa ne malam. In ana cikin kwanciyar hankali ake kama ake bi ta kansu malam, amma ka shiga mawacin hali dole a bar su a zubar da su a koma gawa, a koma ga Allah. Kaga ya ce idan suka shiga cikin mawuyacin hali ko jirgin ruwa, da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum, a lokacin da Allah ya fitar da su sun fito lafiya, to an zo a kwanciyar hankali, idza hum yushriku, a nan za a shirka. Amma idan aka shiga mawuyacin hali ba a shirka, sabanin al'ummar mu a yau, sai an shiga mi mawuyacin hali ake shirka malam. Allah samu gani. Ana ya kamata mu daka sai gobe Allah ya kai mu sai mu sa tahawiyya ko